Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum. Yau Alhamis, 16 ga watan Zulkida, hijira 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan 6, miladiya 2022. Insha Allah rabbi, yau ma maulanmu a wannan zawiya mai albarka zai ci gaba da karanta mana littafin nan mai albarka na Muwaɗɗa Malik. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa wanda muke musharaka da ku, kowa da irin lakabinsa, wanda suke jin mu muna haɗa fuskoki da wanda muryoyinmu yake isan musu a inda suke, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za mu ƙara bin bayansa da tajijin sallama kamar yadda aka saba yau da gobe. Shi ne assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Karatunmu na makon yau da muke zaune a wannan lokaci a cikin wuni mai albarka, muna cikin babi na bakwai. Babi na bakwai ɗin nan shine ce babul qira'ati fi subhi. Babi ne da zai yi bayanin karatu, ma'ana a cikin sallar asuba. Hadisi na 181 shine hadisin farko akan wannan babi din. Shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Hisham bin Urwata, daga Hisham dan Urwata, an abihi. Hadisin ya samo shi ne daga mahaifinsa, ma'ana babansa. Anna Ababakar as-Siddiq, sayyidina Ababakar ɗin nan jagoranmu, halifar manzan Allah na farko daga cikin halifofin manzan Allah, wanda jagoranmu ya masa yabo, ya ce duk abin da za mu faɗa na yabon manzan Allah da girmamawa, sai ce ala faskurin Siddiqa sani habibina. Maulan mu Ibrahim umarnin da ya gaya mana kenan. Ya ku bayan Allah masu neman rahamar Allah, masu neman saduwa da manzan Allah ranar gobe, to ku riƙa ba da labarin Ababakar a cikin rayuwarku ta addini kamar yadda kuke ba da labarin manzon Allah. Sani habibina shine na biyun abun son mu cikin addinin musulunci, farkon abin so Annabi Muhammad, na biyun abin so Sayyidina Ababakar. To wannan Sayyidina Ababakar ɗin nan da na ba da labarinsa a taƙaice, sallar subha, ya yi sallar asuba, faƙara fiha suratul baqarati, sai aka ji ya karanta suratul baqarati fin raka'ataini, a cikin raka'o'i ɗin nan guda biyu, kiltaihima, ma'ana dukkan su guda biyu, sai aka ji ya yi karatun suratul baqara. Ma'ana don ka tsawaita karatu a cikin karatun da kake na filfilu ko kuma wani munajati da Allah, to duk ba laifi ba ne. Wannan sunna ce ta manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi muka samu wannan karatu. Sayyidina Ababakar ya karanta suratul baqarati a cikin surori, a cikin raka'o'i guda biyu, kiltaihima, ma'ana wa'annan Surorin guda biyu ya karanta su a cikin raka'o'insa guda biyu. Nan ne muka yi bankwana da wannan hadisi na 181. Yanzu za mu isa hadisi na 182. Hadisi na 182, wa haddasani an Malik, shehin malami ya yi mana zance, a shine Imamu Malik, an Hisham bin Urwata, daga Hisham dan Urwata, an abihi, shi ma wannan hadisin daga ma'aifinsa ne, annahu sami'a Abdullahi bin Amir ibn Rabi'ata, an samu daga gare shi an ji abin da yake faɗa, ya ƙul, yana cewa sallaina wara Umar bin Khattab, mun yi sallah a bayan Sayyidina Umar bin Khattab, sallar kuma asuba, shine sallar asuba muka yi sallah a bayansa, ma'ana ya zama jagoran mu yana mana limanci. Fa qara'a fiha bi surati Yusufa, sai muka ji yayi karatu a cikin wannan sallar asuba da karatun suratu Yusuf wa suratul Hajji, da kuma suratul Hajji, qira'atan, wani irin karatu da shi Sayyidina Umar yake yi, badi'atan, mai jinkiri, ma'ana ɗaya bayan ɗaya, ba gaggawa ba gudu, ana baiwa karatu haƙƙinsa irin yadda ya kamata a bashi haƙƙinsa. Fakultu, ya ce ni abin da na faɗa, wallahi na rantse da Allah, izan yayin nan, laƙar kana, haƙiƙa shi Sayyidina Umar ya kasance ya ƙuma, yana tsayuwa kan wannan karatu a hina ya ɗalaƙul fajar, har lokacin da alfijir ya keto, yana bin karatun dalla-dalla, yana ba kowane karatu haƙƙinsa, sai lokacin da alfijir ya keto ya sallame saboda gabatuwar sallar asuba. Ina jin ana fahimtar abin da yake tafiya ba? To sai mu mai da hankali wajen kulawa da ibadunmu, wajen ba da haƙƙin karatu. Sunna ce ta manzanmu, tsira da abincin Allah sun tabbata a gare shi, wanda ya samu daga ainihin manzonmu, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, komai na addini a wajensa ake nema. Ƙala ya ce ajal, ka ji da kyau, wannan magana fa tabbatacciya ne, mun samu haka a tsakanin sahabbai. Hadisi da za mu shiga na gaba shine hadisi na 183. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Yahaya bin Sa'id, daga Yahaya dan Sa'id, wa Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman, daga ma'ana Rabi'ata dan Abdurrahman, an Alqasim bin Muhammad, daga Qasim dan Muhammad, annal Furafisata ibn Umair Namahi ba, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya, ƙala abin da ya faɗa, ma akattu suratu Yusuf, ya ce ban haddace karatun suratu Yusuf ba, illa min qira'ati Usman bin Affan, sai a bayan karatun Sayyidina Usman bin Affan iyaha da yake karanta mana ita fi a cikin sallar asuba, saboda yawan maimaitawa yana koyi da shi a wajen limanci, a nan ya haddace suratu Yusuf. Ina ji ana fahimta ba? To duka wannan koyi ne da ƙoƙarin zuwa masallaci. Idan kana zuwa masallaci, mai ƙoƙarin tsaye da ibada ne, to sai ya zama ka samu ilimin da ba ka da shi, saboda jin karatu yau da gobe kan sa ka iya ɗaukewa. Kaga ma'ana ya nuna mana anan ba mai wasa da jam'i ba ne. Wannan hadisin yana karantar da mu cewa rashin wasa da jam'i, zai zo a yi jam'i da shi tasa ya haddace suratu Yusuf. To wane irin himma ne za ka yi a yanzu har ka zo ka kar haddace wata sura mai ɗimbin yawa ba tare da ka duba Alkur'ani ba, a jin karatu ne fa a wajen limaminka, saboda himmar yau da gobe aka samu wannan fadala daga Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala. Wannan shine hadisi na ƙarshe. A min kasarati ma kana yuraddidu halana, saboda yawan maimaita karatun suratul Yusuf din da yake a gare mu. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Ya koyar da mu cewa yawan karatun suratul Yusuf ɗin nan, an waye gari akwai sahabin da ya haddace ta a ƙarƙashin a bayan Sayyidina Usman bin Affan. Sai hadisi da za mu shiga na gaba na 184.
Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga shehin malami Imamu Malik, an Nafi'in, daga Nafi'i, anna Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umar, kana ya kasance ya qara'u fi subhi, yana karatu a cikin sallar asuba, fi safar, halin tafiya in ta kama shi, bil ashar suwar awwal, da ayoyi 10 na surorin farko, min al-fasalat, ma'ana daga fasalin farko, daga suratul qital, ma'ana abin da ya kasa yana iya karanta surori 10, ma'ana halin tafiya a cikin sallar asuba. Fi kullu raka'atin, a cikin kowace raka'a, bi ummil qur'an, yana farawa da karatun Fatiha, wa suratin, da kuma karatun sura, kamar yadda muka saba yau da gobe haka yake tafiya. Wannan shine ƙarshen babi ɗin nan na bakwai da a cikin wannan littafi. Sai babi na takwas da za mu shiga. Babi na takwas ɗin nan shine yake babu ma ja'a fil ummil qur'an, babi ne da zai yi bayanin akan bayanin muqamin Fatiha, ita ce Ummul qur'an, irin yadda manzon Allah ya ba da labari a kanta. Hadisi na 185 ne ba? Haddasani Yahaya an Malik, zance ya zo mana daga shehin malami, anil Ala ibn Abdurrahman bin Yaqub, anna Aba Sa'id maula Amiri bin Quraizin akhbarahu, ya bashi labari. Wani labari ne ya bashi? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi mu wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, nada Ubayya bin Ka'ab, shi manzan Allah ya kira wannan sahabi da ake ce masa Ubayya bin Ka'ab, wa huwa yusalli, amma shi wannan sahabi yana cikin sallah ne manzan Allah ya kira shi. Falamma faraga min salatihi, lokacin da ya gama sallarsa, lahiqahu, sai ya sadu da manzan Allah, ya je wajen manzan Allah a cikin ladabi. Da ya je sa manzan Allah, ya gudana? Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala yadihi, sai manzan Allah ya ɗora hannunsa akan hannun wannan sahabi. Da manzan Allah ya ɗora hannunsa, wa huwa, sai shi ɗin nan annabi ya ce, yuridu an yukhraja min babil masjid, ina so in fita daga wannan ƙofar masallaci, ma'ana in koma zuwa gida. Faƙada, sai ya ce, amma inni la'arju, ina so ko ina buƙatar Allah ta kharuja min almasajid, kar in fita daga wannan masallaci, hatta ta alama suratan, sai ka san wata sura, in sanar da kai wata sura. Wannan sura ɗin da nake so in sanar da ita, ƙarshen hadisi sai ya ce mislaha, misalin surar da nake so in sanar da kai ita ɗin nan, ma anzalallahu fit Taurat, Allah bai saukar da misalin ta cikin Attaura, wala Injil, haka cikin Injila ba a saukar da sura misalin wannan surar ba, wala fil Qur'an, haka nan a cikin Alqur'ani ba a saukar da wata sura misalin wannan surar ba. Fa qala Ubay, Ubay ɗin nan sahabi, abin da ya ce, kaga fa ja'altu, sai ka ce ba sai ya sanya ba, sai na zama ta dalilin jin wannan maganar manzan Allah, ubbiyu filmashi, sai na takaita a cikin tafiya ta, ma'ana na jinkirta, ban tafi da sauri ba, na dakata dan in ji abin da shi manzo yake so na da shi. Raja a zalika, sai ya zama ina kwaɗayin haka, sai na jinkirta tafiya dan in samu biyan buƙata a gaban annabinmu wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Duk wannan ana koya mana abin da za ka iya yi a gaban annabi. Abin da yake tafiya a wannan time din, sai ya zama manzan Allah ko bai ce mu wannan sahabin komai ba. Kaga akwai damar in manzan Allah ya maka wata magana ya jinkirta, ka iya tambayarsa cikin ladabi kenan. Summa qultu, sannan sai wannan sahabin ya ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, a surata allati wa attani, ina sura nan da kai mun alƙawarin cewa za ka sanar da ni wannan sura? Faƙala, abin da manzan ƙala, abin da manzan Allah ya ce masa, kaifa taqra'u idza iftataha sala, Yaya kake karatu lokacin da zaka buɗe sallah, lokacin da zaka fara sallah, wace sura ce kake so karatu da ita? Kala, wannan sahabi sai ya ce, faqara'u alaihi, sai na karanta wa manzon Allah alhamdulillahi rabbil alamin hatta ataitu ala akiraha, har na zo ƙarshen Fatiha zuwa al kenan. Faqala Rasulullah, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hiya haze sura, ai ita ce sura din. Wa hiya sab'ul masani, ana ce mata sab'ul masani. Karatu a taƙaice mai zurfi, mai wanda yake da takaicin bayani, wai sura ce mai ayoyi bakwai wadda ake maimaita ta sau biyu a cikin kowace sallah. Wal Qur'anul azim, a cikin wannan alqur'anin mai girma wannan sura take, tace Fatiha, allazi u'titu, wannan da aka bani ita, shine qur'anin da aka bani, kuma a cikin wannan alqur'anin ake samun wannan Fatiha din. Wannan shine ƙarshen hadisi da za mu muka zo ƙarshen sa, sai hadisi na 100 ma'ana da 86 ne ba. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Abi Nu'aymin, daga Abi Nu'aymin, Wahabi bin Kaisana, Wahabi dan Kaisana, annahu sami'a Jabira bin Abdullah, ya Jabir dan Abdullah ya kula yana cewa, abinda yake cewa, man salla raka'atan, duk wanda ya salla raka'a ɗaya, lam yaqra fiha bi ummil Qur'an, amma bai karanta Fatiha ba, falan yusalli, bai yi sallah ba, sallar sa bata yi ba. Sallah babu Fatiha, sallah bata karɓu ba. Wajibi ne a karanta Fatiha a cikin sallah. Illa wara al-imam, sai dai in a bayan liman ne babu laifi. Ma'ana idan kana koyi da liman dan baka karanta Fatiha ba, to sallar ka tayi. Ma'ana liman ya ɗauke maka, amma an ba da dama in za ka saurari liman lokacin da yake karatu ba tare da ka karanta komai ba, sallar ka tayi. Amma a wajen karatun sirri, idan liman yana karatunsa, kai ma ba matsala, ba laifi ba ne ka yi karatun da za ka iya yi, amma wajibi ne ka yi karatun Fatiha. Amma ko da bai zama ka kai ƙarshen Fatiha ba, sai liman ya yi ruku'u, to ka aje karatun Fatiha ka bi limaminka. Ina ji ana fahimta ba? Sallar ka tana ƙarƙashin liman, idan sallar liman ta yi, taka ta karɓu. Wannan shine ƙarshen hadisi da yake cikin wannan babi. Ina ji akwai damar mu shiga wani babi ko saboda ga diwani ko tafiyar lokaci 9 ta gabato, to za mu takaita. Mun samu babi guda biyu ta gajeru, sai wani san kwana wani sati kuma sai mu dora a gaban Allah ya nuna mana. Alhamdulillah.